Wannan wanin fa ba ɗan uwanta ba ne na jini, ba fa wai ɗan uwan mijinta ba ne na jini, a'a, haɗuwa ce kawai ta business. Wannan haɗuwa ɗin har ta bayu akan yakan zo ya zauna a gidansu. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Abun ba daɗin ji tun da shi ya riga da ya rasu, amma kuma haƙƙi ne na malamai, dole a yi magana domin wani maguzanci da ake dole fa a daina yin sa. Wani shiru akan abin da yake mutane sai su ga abin kamar daidai ne ko makamancin haka. Wane ne ya baki haƙƙin ki jajibo wanda ba shi da alaƙa da ke har ya zauna a gida? Wane ne ya baki wannan lasisin? Shin ko kun san Annabi ma ya hana shiga ƙanin miji gida ba tare da sanin mai gida ba? In ƙanin miji ma wanda fa suke uwa ɗaya uba ɗaya zai shiga gida, sai da sani, sai macen ta killace ta gyara kanta, sai an san ba ta cikin tsaraici, sai akwai wani under wasu conditions da Musulunci ya fitar. To ya ke kuma zai zamo a ce kin ɗauko wanda babu dangin iya babu na baba, alaƙa ce ta kasuwanci, alaƙa ce watakila na ɓangaren ‘yan uwantaka na Musulunci kawai. Abin babu daɗin ji, amma kuma dole ne a faɗa kasu, dole ne a faɗa domin lita'iyaha udhunun wa'iya, domin duk mai son gyarawa ya gyara, har abu ya bayu akan ai babu wanda ma zai zamo mafi wanda Allah zai kama akan wannan laifin sama da shi wannan miji da ya bari. Karatu ne biyo da mu gurin alqawwat almustahsin ala ahlihi, mutumin da zai zama ba shi da kishi akan iyalansa, ba shi da koda business ka ba wa matarka dama ta je ta yi business, dole ne ka sanya ido da suwa take business, yaya tsarin business ɗin yake, yaya yanayin kasuwancin yake. Ai talauci ba hauka ba ne, talauci ba cewa haka ba ne ka je ka siyar da wani sassan jikinka ko makamancin haka. Dole ne ka kula da iyalinka. Wallahi kai namiji kai ne farkon wanda Allah Maɗaukakin sarki zai fara tambaya akan ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya za a yi ka zo ana yin wani abu na maguzanci da bai dace a gidanka ba, kuma ka zuba ido kana gani wai tafi ƙarfinka? Wani irin ƙarfi? Kai namiji kai kake da wannan ƙawamar, kai kake da jagorancin da ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Amma ya za ka bar wa mace jagorancin gida, a ce ita za ta shigo, ita za ta shigar da wani a matsayinka kai namiji? Ina mazantaka take, ina ƙawamar take? Allah sai ya tambaye ka. Wallahi da yawa wasu mazajensu su za su ja su izu a sababin matayensu da sunan ƙauna, da sunan sun fi ƙarfinsu, da sunan tausayi, su za su ja su zuwa wutar jahannama ba su sani ba. Sai sun kitsa maka abin da ba za ka iya ɗauka ba. Allah ya san ba za su iya jagorantar da wannan ƙawama ta gida ɗin ba. Shi yasa aka ce kai namiji, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Idan ba haka ba, ire-iren waɗannan abubuwan yanzu muka fara jin su. Kaga wani abu kamar mai kama da almara almara, kamar a fin, kamar a wasan kwaikwayo, kamar a littafi, kamar a kaza. A'a fa, yanzu reality ake magana. To dole ne mu faɗa wa kanmu gaskiya. Da zarar muka sauka daga kan doka ta Allah Maɗaukakin sarki, to wannan abu ya fara faruwa kenan. Har ka ji ana ganin abin ai ba komai ba ne. Ana interview da ita, a'a, ita ta ainihin wato suna harka ne na kasuwanci, har yakan zo ya zauna a gidansu, ba shi fa da aure, shi ba muharraminta ba ne fa, kuma a zo abubuwan babu daɗin ji malam. Wannan ya za mu gaya mu mahaliccinmu idan Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye mu? Kuma har abu ya faru babu imani babu tausayi, ta nuna ta daɓa masa wuka, ta bi shi tana daɓa masa. An sauka daga kan koyarwa ta Allah Maɗaukakin sarki, koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin kwa da muka sauka akan koyarwar Alkur'ani da sunna, muka ce wani koyarwar Turawa ita za mu jagorantar, to wallahi mun ta ganin musibu irin wannan kenan, babu gaira babu dalili. Yaya za ka ɗauko wanda kai a matsayinka na namiji, ni na fi ganin wautar mijin ma ƙwarai da gaske akan wannan. Dan menene za ka bari a ce wani yana zaune a gidanka da saninka, ba a ce baka sani ba? Wane ne ko ɗan uwanka ne, baya halatta ka ɗauko wani ƙato daga can da sunan ɗan uwanka ka zaunar da shi a gidanka. Ya maka menene? Taimako za ka yi masa, ka masa taimako ta wata hanya ta daban. Irin wannan abin malamai suke yawan faɗi, idan ba a bi dokar Allah ba za a yi ta ganin irin wannan ne. Kuma yanzu aka fara gani. In dai muka sauka daga dokar ta Allah Maɗaukakin sarki, abubuwa na ba daɗi Wasu abubuwa a ɓoye wanda kuma daga ƙarshe Allah zai bankaɗo su, ai ta so ba a faɗi, amma dole ne a faɗa saboda a wa'aztu na gaba kada ya faɗa, me yi kuma ya daina. Amma yanzu wa gari yawa irin wannan, ita ta kashe tana da na sani, shi kuma Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya masa gafara. Shi kuma ga miji ya shigar da wasu mutane cikin rikita-rikita, ka shigo da wani da sunan ya zo ya masa wankan gawa a ɓoye, ya gayyato wani a zo a likafani, a zo a kaza, a daddanna abun, saboda an sauka da kan doka ta Allah. Daga lokacin da aka sauka da kan doka ta Allah, to fa shedan shi kuma dokarsa za a hau, shi zai ta ƙarawa wutar ruruwa, zai ta daɗaɗa al'amarin yadda zai kasance. Amma yayin da aka tabbatu akan doka ta Allah, to yayin da zaka ga shedan ya nisanta. Dan haka ƴan uwa mu faɗaka su, mu gane bin doka ta Allah maɗaukakin sarki shine daidai, ba daidai ba ne kurakuran da muke yi muna jagorantar da wasu waɗanda ba su ne da haƙƙi su zamo su ne da haƙƙi suke riƙe da guraren nan ba. A ce mace ta jagoranci gida, ka ba ta komai da nufin soyayya ko tafi ƙarfinka ko makamancin haka, har gwanda ku rabu sama da abin da za ta je ta jawo maka irin wannan. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wa shi wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ya ba ku kuma ikon gyara kurakuran da muke yi gaba ɗaya a cikin wannan society namu. Wa bi hadal qadri kifaya, ana ya kamata mu tsaya saboda yanayi na lokaci, za mu ci gaba a wani satin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.